من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يغفره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yawa musulmi ne muku gaisuwa irin ta addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani cewa muna cikin suratul Baqara, kuma za mu tashi inda Allah madaukakin sarki yake cewa mai
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
Wa ba'da nidaihim, bayan Allah ya kira su, wato su Yahud, wa tadhkirihim, ba kuma ya faɗakar da su, wato ya tunatar da su bima taqaddama, da irin abin da ya gabata, wa da'watihim ila din, da kuma kiran da aka yi zuwa ga addini alhanifi, wato addini wanda ya karkace wa sauran addinai waɗanda ba na Allah ba, wato yana tsaya kan hanya wacce take ta Allah, wato addini khalif, addinin annabi wanda Annabi Ibrahim ya zo da shi. To sai kuma ya ci gaba da bayani inda Allah madaukakin sarki ke cewa ba su amsa wannan kira ba. Maimakon su amsa wannan kira kuma ga abin da suke cewa, wa qalu, wato suka ce, kunu hudan aw nasara, ku zan ba Yahudawa ko ku zan nasara, in kuka yi haka ta haka wato za ku shiryu. Wa qailul awwal, wato masu faɗin wannan magana ta farko, yahudul Madina, yahudawan Madina ne wanda annabi ya same su a Madina. Wa Thani, na biyu kuma nasaran Najran, wato nasaran Najran ne. Wa kilahuma, dukkanin su biyu, min bani Isra'il, daga bani Isra'il suke. Faman Arafa, duk wanda ya karkace an dini Musa, daga ya bar addinin Musa na gaskiya, wa Taurat, kuma ya bar at-Taura, yusamma yahudiyan, shi ake kira ba Yahudi. Wanda ya karkace wa addinin da Annabi Musa ya zo da shi na musulunci kuma ya karkace wa littafin at-Taura, shi ake kira ba Yahudi, wato ya san gaskiya yake. Wallazi harafa al-injil, amma wanda ya karkace ya karkatar da Linjila kuma ya zurfafa cikin al'amarin Annabi Isa, maimakon ya ce annabin Allah ne kuma manzon Allah ne, sai ce dan Allah ne, yusamma nasrani, akan kira su nasara. To kul, ka ce da su, bal millata Ibrahim hanifa. A'a, cewa da kuke yi yanzu da Yahudanci da Nasaranci duk ɗaya ne, ai da ba ku faɗi haka ba. Ba da kun ce abin nan Yahud ba kan addinin gaskiya suke ba, in ji nasara kenan. Nasara kuma kuka ce abin nan Yahuda ba kan addinin gaskiya suke ba. Da ai waɗannan na sukan wannan, waɗannan na sukan waɗannan ne. Da haka za ka ce duk gaba ɗaya ku zo ga musulunci ku haɗa kai. Suka ce wa kunu hudan aw nasara ta tadu, yanzu abin duk ɗaya ne, dama wa da kani ne, ko ka zamba Yahuda ko ka zamba nasara, kana kan hanya ta ƙwarai. To in suka faɗi haka, kul, ka ce da su, bal millata Ibrahim ne fa a'a, aqidar Annabi Ibrahim wato ita ce haƙiƙa ta gaskiya, wato ita ta karkace wa sauran addinai, wato ita ce addini ta gaskiya, addini na gaskiya.
وما كان من المشركين.
To sai Annabi Ibrahim kuma ma kana min al-mushrikin, baya daga cikin mushrikai, wato baya daga cikin masu hada wani da Allah cikin bauta. Annabi Ibrahim baya daga cikin mushrikai. Na'am.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم.
La
وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Maka fata siyasa, wato sai Allah ya ci gaba da magana kuma ilal muslimi, wato ga musulmai ya ɗauko magana akan su, yana magana da su tun daga waɗancan sun karkace, to ku musulmi kar ku karkace ku zan kamar su. Wa ila qa'idihim, ina magana da wato babban abin nan jagora, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala lakum, sai Allah ya ce wa musulmi, qulu, ku mu'minai, wato ku ce, tunda su sun karkace sun kin imani da Allah, sun ki dawa ga addini nan da Annabi Ibrahim ya zo da shi, suka kama addini suka karkace, suka tsayawa kan hanyar Allah, to qulu, ku ce, amanna billahi, mu kaman imani da Allah, shi kadai ke da haƙƙin abota masa, ba hada shi da wani. Wa ma unzila ilaina, kuma mun imani da irin abin da aka saukar gare mu min alquran, na daga alqur'ani. Wa ma unzila ila Ibrahim, da kuma abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da Annabi Isma'il, wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa, wa Yaquba, da Annabi Yaquba, wal asbat, da kuma ƴaƴansa. Wa ma utiya Musa, mun imani da abin da aka saukar wa Annabi Musa min at-Taurat, wato littafin at-Taura kenan. Wa Isa, da kuma abin da aka saukar Annabi Isa min al-Injil, wato littafin Injila kenan na farko.
To saboda haka ka gaya musu hakan nan, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, haka nan mun imani da duk irin abin da aka bai annaba daga wajen ubangijinsu, min al-kutub, na daga littattafai, wal ayat, da kuma ayoyi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu raba tsakanin ɗaya daga cikin su. Wa nu'minu bi ba'din, mu yi imani da wasu annabawa, wa nakfur bi ba'din, ko mu ki wasu, mu kafirce musu, ba za mu yi haka ba. Bal yahudu wa nasara, kamar da yahudu nasara suka yi, mu ba za mu yi haka ba. Wa nahnu lahu muslimun, wato mu masu miƙa wani zuwa ga Ubangiji. Na'am.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
To shine Allah ce fa in amanu, idan suka yi imani, ai al-yahudu wa nasara, Yahudawa da nasara nan suka yi imani, misal ma amantum bi, da irin misalin abin da kuka yi imani da shi, faqad ta da hakika sun shiryu, ai ittabi'u tariqal huda, wato sun bi hanya ta shari'a. In suka kifa,
فإن تولوا فإنما هم في شقاق.
sai ce wa in tawallaw, in suka kauda kai kuma anil imanin, gabarin yin imani, suka ki yin imani bihi, da shi, wato wannan littafin alqur'ani, fa inna ma hum fi shiqaq, to abin da su kawai wato suna cikin saɓani ne. Fa inna ma hum, abin sani kurun su, fi shiqaq, suna cikin saɓani ne, khilafin, wato suna cikin saɓani, aw adawatun, ko suna cikin gaba tsakanin su da juna, aw dalalin, ko kuma suna cikin bata. Domin diya da kaga abin nan waɗanda ba musulmai sun taru sun hada kai, hada kansu nan da manufa don su fara da addinin musulunci ne. To hada kan da haka sun yi ɗin nan, kar kai tsammanin ko akwai zama lafiya tsakanin su, tarauta suke. In an ce duk ku zo ku haɗu, ko duk kowa ya bar wajen ibadan shi a zo a haɗu waje guda, ba za su yadda ba. Saboda haka wannan yauna kenan kansu ba haɗe ba ne. Allah ya ƙara wargaza su.
Amin.
Na'am.
فسيكفيكهم الله.
To fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai kare ka daga sharrin. Fa suna kulle kulle don su kulle, amma kice kada ka damu. Fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai kare ka daga sharrin su.
وهو السميع العليم.
Wa huwa samiu, Allah shi mai ji ne, wato al'alimu ko masani bi ahwalihim, da halayensu.
صبغة الله.
Na'am.
ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
To shugaban Allah, wannan addini ne na Ubangiji, wato waɗanda suke riƙe da addinin nan kuma Allah na sa musu wani irin kala wanda ake gane su da shi. Idan an ce sulga, kaman karina abu ka sa mishi kala yayi kyau. To musulmi Allah ya sa musu wani irin kala wanda ake gane su da shi. Shine alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi za su tashi a filin alkiyama burrul muhajjali, wato fuskan su fara farisal, abin nan duk wajen alwala dai fari, fuska fari, kafa fari, hannaye farare sal. Saboda haka ga abin nan ga fari ga baki, wato kaga an sa musu wani irin kala na haske. To saboda haka wa man ahsanu min Allah ga shin wa yafi kyawun abin nan, wa yafi Allah iya kyawun rini? Wato duk mutumin da ya kai da iya yin abin nan decoration da sa ma wani abu kala yayi kyau, bai kai irin na Allah ba. In ka ce ba haka ba ne, samu wani ƙwaro gobe ka gani, ka kalle da Allah ya shirya halittansa, kaga wani irin kala, kai baka taɓa maganin irin kalan ba. Yadda Allah shirya halittansa, kalli jikinsa da kyau, sai ya sa ka kaji tsoron Allah. Na'am.
ونحن له عابدون.
Wa nahnu lahu abidun, mu masu bauta ne ga Ubangiji, ba muna bautan wani ba ne, muna bautan Allah ne.
قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Kul ka ce da su atu hajuna na fillahi, sin za ku yi jayayya da mu cikin addinin Ubangiji? Mun ce Allah muke bi, shi za mu bautawa, ko kuma ku zo ku ce kada mu yi. Wannan kun ga jayayya kenan. Wa huwa rabbuna, alhali Allah nan da muke son mu bauta masa shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku.
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Walana amalna, kuma ayyukan mu yana tare da mu, wato ayyukan mu namu ne, mujazibiya, Allah zai saka mana da ayyukan mu.
ونحن له مخلصون.
Walakum amalukum, kuma ayyukan ku yana nan tare da ku, wato za a saka muku. Wa nahnu lakum mukhlisun, mu masu tsarkake ibada ne ga Ubangiji. Na'am.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
To kulka ce da su am yaqulu na, shin ko za su ce inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim, wa Isma'ila da annabi Isma'ila, wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaquba da annabi Yaquba, wal asbab da ƴaƴansa, ko za su ce kanu huda, ku kansu Yahudawa ne, aw nasara, ko kuma shi ko nasara ne su? Kul ka ce
قل أأنتم أعلم أم الله؟
Kul, ka ce da su, a antum alamu, shin ku ka fi sani, amillah, ko Allah? Allah da ya halice su ya aiko su, shi ya fi ku sanin halin suke ciki, ko kuma ku ka fi Allah sani? Wato ba Yahuda ba ne, ba Nasara ba, ba abin nan, wato musulmai ne.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Wani azlamu, shin waye fi wani tsananin zalunci? Babu wani wanda ya fi wani tsananin zalunci mimman katama shahadatan, daga irin mutumin da ya ɓoye wata shaida anin nasi ga ya ƙi gaya wa mutane, inda hu ga ko shaida tare da shi, ya san ta, ya san gaskiya, min Allah, daga abin nan, daga wajen Ubangiji. Ai la ahada azlamu mimman katama hadhihi shahada, babu wanda ya san tsananin zalunci daga wanda ya ɓoye shaida, ya san gaskiya amma ya ɓoye ta ga mutane, ki bayyana gaskiya ne.
وما الله بغافل عما تعملون.
Ya ku Yahudawa da Nasara da sauran arna, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah wato ba mai shagala ba ne game da abin da kuke aikatawa.
تلك أمة قد خلت.
Tilka ummatu, waɗancan wato waɗansu al'ummai ne, karkalat, wato hakika sun shuɗe.
لها ما كسبت.
Amma kasabar, aikin da suka aikata yana nan tare da su.
ولكم ما كسبتم.
Walakum ma kasabtum, kuma ku aikin da kuka aikata wato yana nan yana tare da ku. Allah zai saka muku akan aikin ku, kuma Allah zai saka muku akan aikin ku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Wala tusaluna, amma ku fa ya ku musulmi ba ku tuna ba za a tambaye ku amma kanu ya amalu, irin aikin da suka yi ba.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi hijira daga Makka ya tafi Madina, dama jiya mun ce a Makka inda ya sallah yakan fuskanci ɗakin Ka'aba ne ya sallah. To saboda haka ya tafi Madina, da ya tafi Madina sai Allah ya ce masa to ya fuskanci masallacin Qudus yayi ibada, domin a can mutan Madina suka fuskanci Qudus kamar Yahud da sauransu su yi ibada. Saboda haka in ya zo zai ibada ya fuskanci masallacin Baitul Maqdis. To saboda haka da ya tashi yana sallah yana kallon Baitul Maqdis wata 17 ko wata 16. To sai Allah ya ce masa ya juya kuma ya kalli ɗakin Ka'aba. To da ya juya yana kallon ɗakin Ka'aba wajen sallah, sai suka ce ya koma addinin kakanninsa, dama mushrikai ne masu bautan gumaka. Saboda haka sai abin nan shine Allah ke cewa sai yaqulu sufaha'u, wato da sannu jahilai minan nasu daga cikin mutane za ka ji suna cewa, wato al-yahud, Yahudawa, wal mushrikina da mushrikai, za ka ji suna cewa ma wallahi me ya karkatar da su kuma, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'minai me ya karkatar da su an qiblatihim allati kanu alaiha, wato suka bar al-qibla su wace da suke kai. Ai da suna kallon Baitul Maqdis ne, me yasa suka juya kuma suke kallon Makka yanzu? Kul
قل لله المشرق والمغرب.
Kul, ka ce da su, lillahi al-mashriq, ai mafitar rana ta Allah ce, wal maghrib, mafaɗar rana ta Allah ce, gabas da yamma, kudu da arewa duk na Allah ne. Na'am.
يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wa hadi man yasha, Allah yana shirya da wanda yake so ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya sha wato miƙaƙƙiya, dinin Islam, wato addinin musulunci kenan. Na'am.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Haka dalika, haka nan kama adalakum, kamar da muka shirya da ku inji Ubangiji. Wa alnakum, haka nan muka sanya ku ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, mun sanya ku ummatan wasatan, wato al'umma ce adila. Kaga Allah ya yi maka kyakkyawan shaida cikin Alqur'ani cewa mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam al'umma ce adila, wato masu faɗin gaskiya, masu adalci, ummatan wasatan, wato zababbun al'umma masu adalci. Allah ya ba mu wannan daraja ne lita kunu shuhada ala nas, dan ku zama masu shaida ga mutane yawmal qiyamati, ranar alkiyama, anna rusulahum, cewa manzannin su, balagatum, wato sun ida manzancin Ubangiji. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, sannan kuma manzo da Allah ya aiko muku shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama mai shaida kuma akan ku, annahu balagakum, cewa shi ya isar muku da manzancin Ubangiji. Sai kuma me?
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Wa kadhalika, haka nan inji Ubangiji, kama hadainakum, kamar yadda muka shirar da ku, ja'alnakum, muka sanya ku ummatan wasatan, wato al'umma adila, litakuna shuhada'an Allah, dan ku zama masu shaidu ga mutane, wa yakunu rasulu alaikum shaida, kuma manzo ya zama mai shaida akan ku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, wannan alqibla da muka sanya ka akan ta halin yanzu, ba mu sanya, ba mu ce ka juya ka fuskanci Kaaba ba, illa lina'lama, sai don mu san man yattabi rasul, waye zai bi manzon Allah, zai biya wa manzon Allah, fa yusaddiquhu, ya gaskata shi, mimman yanqalibu ala aqibaihi, mu gane wanda zai wa manzon Allah biyayya, mu gane wanda zai kauce ya ridda, ko ay yarju ila al-kufr, kuma ga kafirci, shakkan fi din, dan shakka ga addini, wa zannan, da kuma zaton sa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana cikin dimuwa. Wa qad irtaddu zalika jama'atun, jama'a da dama sun yi ridda akan wannan. Lokacin da manzon Allah ya tafi Madina yana sallah, yana kallon Baitul Maqdis, wato ya samu wata 17, ya yi sallah raka'a biyu, an ce sallah azhar ko la'asar, ya miƙe zai tabi, sai ga mala'ika Jibril, sai ce ka juya, Allah ce ka juya ka kalli Ka'aba. Juyawa da ya kalli Ka'aban nan, sai wasu suka fashe a bayansa. Yahud suna ce ya juya kan abin nan alƙiblan kakanninsa masu bautan gumaka. Saboda haka wasu da dama sun yi ta shakka cikin wannan. Na'am. Sai kuma me?
وما كان الله ليضيع إيمانكم.
Wa ma kana Allah, wato wa in kanat ko lakabiratan, ko da yake wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hadalla. Wannan bin annabi cikin irin wannan abin da Allah ya bashi umarnin yayi, wato lakabiratan yana tana da girma ƙwarai, illa ala alladhina hadalla, sai ga wadanda Allah ya shirin su kurun. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, Allah bai zan wato zai tozartar da imaninku ba. Ay salatukum ila albayt, sallan da kuka yi da can waje kuna kallon Baitul Maqdis, Allah zai ba ku lada, ba zai tozartar da shi ba, bal yusibukum, zai ba ku lada alaihi akan shi. Na'am.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Inna Allah bin nas, lallai Ubangiji game da mutane la ra'ufun, wallahi mai tausayi, mai ra'uf, wato mai rangwami ne, rahim kuma mai tausayawa. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
To lokacin da annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, yana kallon Baitul Maqdis yana sallah, amma zuciyarsa yana son Allah ya bashi command ya koma yana kallon ɗakin Ka'aba, domin shine alƙiblan Annabi Ibrahim, wanda yake shine kakansa, kuma shine abin nan, shine kakansa. To shine Allah ya ce wa qad haqiqa nara, muna qad nara taqalluba wajhika fi sama, ko haqiqa muna ganin wato jujjuwa fiskokinka fi sama, cikin sama, mutatalliyan ila alwahyi, wato annabi in ya zo ya fito sai ga yana kallon sama, ko zai ga malaika Jibril ya zo masa da wahayi, wato akan Allah ya bashi doka ya bar kallon Baitul Maqdisi ya kalli Ka'aba. Allah ya san damuwansa. To shine Allah ya ce masa falan walliyannaka qiblatan tardaha, lallai za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla wacce kake so. Daga yanzu in za ka yi sallah me ya
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Wani waje ka to ka juya da fuskanka shatar al-masjid al-haram, ta wajen masallacin Allah tsararre, ai al-Ka'aba. Daga yanzu za ka yi sallah ka juya ka kalli Ka'aba kuma. Sauran musulmin duniya fa.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Sai Allah ya dawo mana magana da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa haythu ma kuntum, duk da kuke kuma cikin duniya, in za ku yi sallah fa wallu wujuhakum, wato ku juya da fuskokin ku fi salati cikin sallah shatar ta wajen ɗakin Ka'aba, domin ɗakin Ka'aban nan inda kuke ganin sa wato bai rabuwa minti ɗaya da mutane suna masa dawafi, wato ya tafi saitin Baitul Ma'mur ne, domin Baitul Ma'mur wani masallaci wanda yake sama ta bakwai. Shi wannan Baitul Ma'mur mala'iku 70,000 ke shiga ciki suna wa Allah ibada. In suka fita gobe kuma za su shigo ciki, kuma in suka fita jibi wasu su shigo, in suka fita wasu wasu su sake shigowa kuma. Da wayannan sun fita ba su ƙara dawa ila yawmil qiyamah, sun tafi kenan. To Baitul Ma'mur nan saitin sa shine Ka'aba, saitin Baitul Ma'mur. Yadda ake wa Allah dawafi a sama, ake bauta masa a sama cikin masallacin Baitul Ma'mur, haka nake kuma a ɗakin Ka'aba.
Na'am.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Mun ji wannan.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Wa innal ladina utul kitaba, kuma hakika wadanda aka ba su littafi, la ya'lamuna, wallahi suna sanin annahu la cewa wannan juyawa da kai daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aban nan alhaqqu min rabbihim, gaskiya ne daga wajen ubangijinsu. Lima fi kutubihim, domin akwai a cikin littattafansu min natin nabi, cewa akwai sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min annahu yatahawwalu ilaiha, annabi zai zo cikin littattafansu kamun annabi ya zo a cikin Attaura da Linjila cewa akwai wani annabi na zuwa na ƙarshen zamanin sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zo zai ibada yana fuskantar Ka'aba, zai yi hijira wata ran kuma Madina kuma shi Baitul Maqdisi, Allah kuma ya ce masa ya juye fuskanci Ka'aban kuma. To sun sani, koyewa suke yi.
وما الله بغافل عما يعملون.
Wallahu bi Allah bai zan mai shagala, bai shagala ba amma ya amalu, wato game da abin da suke aikatawa Allah zai saka musu kenan. Na'am.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
To malami in ya san gaskiya fa ya karkace domin samun biyan bukatan kansa, duk ayan da ka kawo, duk abin da ka karanta masa ba zai yarda ba, domin yana ganin kuma in ya zo yarda to me zai ci? Ba wai bai sani ba ne, ya sani, amma yana ganin in ya zo na yarda to me zai ci? Kaga ya manta sai da yake cikin jatumarsa me yake ci. Saboda haka Allah ce wala in ataita alladhina utul kitaba, wallahi ya Muhammad, ko da zaka zo wa waɗanda su aka ba su littafi, ko da zaka zo musu bi kulli ayatin, wato malaman da suka san gaskiya suka ki, ko da za ka musu da kowace irin aya ta Alqur'ani, mattabi'ukin da ta ba su bi wani addini naka ba, domin sun san abin da kake gaskiya ne, amma akwai dan wato abin nan amfani da suke samun su ci, suna ganin in sun dawo me za su ci, shi yasa ba za su bi ka ba. Su kuma fa
وما أنت بتابع قبلتهم.
Wa ma anta bitabin qiblatahum, kuma kai tunda Allah ya riga shi da kai, wa ma anta bitabin qiblatahum, kai har abada ba za ka bi addinin su ba.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Sannan kuma bar ganin su sun haɗa kai, da can suna faɗa da juna, wa abin nan wayannan su ce wayannan ba gaskiya ba, wayannan su ce wayannan ba gaskiya ba. Da ka zo da gaskiya wanda kowa ya san gaskiya ne, su dawo kai, sun tabbata zuwan ka nan zai rusa su, sai suka haɗa kai. Haɗa kansu na wajen su yi fada da musulunci ne. To ko da haka sun haɗa kai, akwai rikici tsakanin su, babu gaskiya ciki. Saboda haka wa ma ba'dukum bi tabin qiblata ba'din, shashin su ba zai bi shashi, ya bi aqidan shashi ba, bi alqiblan shashi ba. Kamar yanzu mai abin nan, an ka samu ko arna haka, kafirai masu abin nan, in kana ganin wannan bai shiga cikin church din wannan ya je yayi addini, ko akwai? Babu. Amma wajen fara da musulunci zaka sun haɗu sun dunkule, amma sun rabu ko a je shiga church ɗinsa. Kamar masu ɗariƙa kuma, mai yiwa mai yin Tijjaniya, mai kada mai gewaye kyalle, kaga sanda ba zuwa na kira zuwa ga Qur'ani da Sunna ba, suna faɗa su ya su. Masu Tijjaniya su ce masu Kadiriya kafirai ne, masu Kadiriya su ce masu Tijjaniya kafirai ne. Mu kuma da ba mu yin sai su ce mu munkirai ne. Ko ku taba ji ba a ce munkiri ne lokacin suna abin nan. To da aka je aka ce abin da kuke nan ma a ce duk ba addini ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba shin da farin kyalle ya zagaye da niyan zai yi ɗariƙan Tijjaniya ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba shiga cikin masallaci da ganga yana bugawa da niyan sunan addini ba. Abin da kuke nan ba addini ba ne, in addini ne ku kawo hujja, ku zo mu tsaya kan Qur'ani da Sunna. Sai ku ce to mu haɗu mu yi fada da masu Qur'ani. To suka haɗu, haɗuwan nan kai ku tsammanin ko kansu ya haɗu ne, bai haɗu ba. Domin mai Tijjaniya ba zai tafi je a buga ganga da shi ba, mai ganga ba zai zo gewaye kyalle ba. Bar ganin haɗuwan nan ba haɗuwa ba ce, akwai rashin zama lafiya tsakanin su. To shine Allah ke cewa ma ba'dukum bitabin qiblata ba'dun, wato shashin su ba zai bi alqiblan shashi ba. Sai kuma me?
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Wala in tabata wahum, Allah ya ce wa annabi wallahi, kaga sai da Allah ya rantsuwa ya ce wa annabi wallahi Har in ka bar abin da Allah ya ce ka bi son zuciyarsu, su raba ka da addini, su sa ka bin abin nan, ka gane gaskiya sarai, ka bar gaskiya nan ka bi son zuciyarsu wai don ka nemi zama lafiya da su. Shine Allah ya rantsuwa na ce wala in ittaba'ta hawa'ahum, wallahi har in ka bi son zuciyarsu, Allah ce da una ila wacce suke kiran ka zuwa gare ta, to in Allah ya kama ka fa ko sai ya ce min ba'di ma ja'aka min al, bayan abin da ya zama na ilimi ka gane, sannan kuma ka bar gaskiya ka je ka bi son zuciyarsu don ka dadada musu rai, innaka idan lamina zalimin. To kai a lokacin da kai haka kana daga cikin azzalimi. Sai kuma me?
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
To kaga akwai abin da yake ya faru. Fa fi babul kutub al-qisas, wato cikin waɗansu littattafai na kisoshin su, anna qiblata Isa alaihi salam kanat Baitul Maqdis, wato al-qiblar Isa sun faɗa cikin littafin su a cewa wato Baitul Maqdis ne. Wa ba'da rafihi, bayan Allah ya ɗaukake shi zuwa sama, zahara Bulus, wato sai wani abin wani kafiri Bulus ya fita, wa dasa fi dinihi, sai ya sa musu dasisa cikin addinin su. Min ha, daga cikin abin da ya faɗi sai ya ce, wato annahu qala, ya ce laqitu Isa, na gamu da Isa, fa qala li, ya ce da ni, inna shamsa kawkabun, wato rana wani irin tauraro ne, uhibbuhu, wanda in ina son sa, yuballigh salami fi kulli yawm, yana kai gaisuwa ta ga mutanen duniya kullum. Saboda haka rana tauraro ne wanda nake so, domin rana na kai gaisuwa ta ga mutanen duniya kullum. Famur qaumi, wato ya ce ka umarci mutane na liyatawajjahu ilaiha, domin su in da su gina wajen addini, in da su yi addini su riƙa fuskantar rana. Fa fa'alu dalika, sai suka aikata haka. Da ko shi wannan ya ta fada da su, ya ta fada da su. To daga baya, bayan an ɗauke Isa, sai ya dawo, sai ya ce ya ga Isa, Isa ya ce masa in da su yi addini su riƙa kallon rana, shi da ake ganin in da su gina church sai su abin nan ina kallon rana. Na'am. Alladina atainahum alkitaba.
يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
To alladina atainahum alkitaba, wadanda muka ba su littafi, ya'rifunahu, sun san annabi gaskiya ne, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar da suka san ƴaƴansu, binatihi fi kutubihim, domin akwai sifansa cikin littattafansu. Kana Ibnu Salam, wani wanda da malami ne cikin Yahudi, abin da ya zo ya musulunta, ana kiransa Abdullahi ibn Salami. Kala ya ce laqad araftu, haqiqa kamin musulunta na san annabi, hina ra'aytuhu, da na gan shi, kama a'rifu ibni, kamar da na san ɗana haka na san shi, domin kamin ya zo ina nan cikin littafi cewa zai bayyana da kuma sifofinsa. Saboda haka da ya bayyana na zo na kalle shi, sai na ga duk abin da Allah ya faɗa cikin littafin mu nan haka ne. Wannan ya nuna kenan sun san gaskiya amma suke ki. Na'am.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Wa inna fariqan minhum, kuma haqiqa wasu ɓangare daga cikin su, la yaktumuna haka, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, hali ko sun san gaskiya ne amma sai su ɓoye. Na'am.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Alhaq, wannan gaskiya ne, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, wato wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajen ubangijin kai ke. Fala takunanna min almumtarin, kar ka zan daga cikin masu shakka. Na'am.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Wa kullu fariqin min al-umam, wato daga kowace jama'a daga cikin al'ummai, wajhatun, akwai wato alqiblata, huwa muwalliha, Allah shine mai fuskantar da ita zuwa gare shi. Fastabiqul khairat, saboda haka ku yi rige rige wajen aikin alkhairi, badiru ila ta'ati, wato ku yi gaggawa zuwa yi wa Allah ta'a, wa qabuliha, da kuma karɓar maganar Allah. Na'am.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Sai ce aina ma takunu, duk da kuka kasance cikin duniya fa kuka mutu, ya'ti bikum Allah, Allah zai tawo da ku jami'an gaba ɗayan ku, ya jama'ukum yawmal qiyama, zai tara ku filin alkiyama, fa yujazikum, saka muku biya malikum game da ayyukan da kuka yi.
إن الله على كل شيء قدير.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai ikon yi ne a bisa dukkan komai.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
To wannan wa min haythu kharaja, har duk san da ka fita, duk san da ka fita wajen tafiya, Wato wajen tafiya, in za ka yi sallah, fa walli wajhaka, ka juya da fuskan ka, shatarul masjidil haram, ta wajen masallacin Kaaba wanda yake tsararre. Wa innahu
وإنه للحق من ربك.
Wa innahu, shi wato, lal haqqu min rabbika, lalle gaskiya daga wajen ubangijinka.
وما الله بغافل عما تعملون.
Wallahu bighafilin, Allah bai zan wato mai shagala ba, amma ta'amalun, game da abin da kuke aikatawa.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Wa min haythu kharajta, duk sadda ka